Mudi, wallahi ba abin da yake burge ni irin mai gidan nan naka.
Burina na ga ya lalace. Ya ɗaiɗaice al'amuran shi sun dubibice, abinda zai ci ma da ƙyar yake samu.
Mudi, ka iya ba.
A'a kai, ya ina muka zance kana na wannan abin da yake raina nake faɗa maka.
Mudi, kwano.
Kwangiri ya ci ubansa, ina magana kana ce min kwano, ina faɗa maka manufar da ta abin da yake cikin zuciyata ne. Ai Allah ya taimake ni a ce na gan shi muna zaune a nan, abin da zai ci ya gagara.
To yanzu saboda Allah Mudu, me ribar ka idan shi mai gidanka ya lalace ya ɗaiɗaice shi Alhaji, me ribar ka?
Ai ni na gwammaci ya zo nan majalisar mu ci gaba da zama, bai da sana'an ko sisi.
Allah, kamar yadda muke yi.
Ba ai ya fi taimakon nan na da yake.
Ina yini, baba?
Lafiya. Wallahi to a gaida hajiya.
Haba, to Mudi, saboda Allah, kalli saboda tsabar sabo da kuka yi da kuma wannan yashi ma baba take ce maka.
Mage ce mai kwanciyar ɗauka. Kai, bari in faɗa maka, kaf garin nan babu wata yarinya mai yawon iskanci da ta zubar irin wannan yarinya. Ai iyayen ba su mata tarbiyya ba ai. To baka da tarihin mahaifiyar shi mai gidan nan.
Mudi, kwano.
Kwangiri ya ci ubansa. Ina zancen nan kana cece mun maganan kwano kwano. Ita mahaifiyar yarinyar da tallan amaro take. A'a, muna da tarihin komai. Kai dai abarka za a cikin gashinta. Ita wannan da kake gani yanzu idan aka fita tun safe an taya maɗiɗi kenan. Duk garin nan babu wanda ya kai ta ka.
Karuwa ko? Ƙarasa dai karuwa.
Allah ya taimake ka, ga wajen zama alaji.
Na ce uwar tawa ce karuwa ko ƴar tawa?
A'a, wai da yake ka san takwaran mahaifiya ce, shi yasa nace Kamila nake.
Duk irin kyautata maka da nake yi ya zama a banza kenan.
Fahimta ta ce baka yi ba.
Sakamakon da zaka min kenan yanzu.
Kamila fa nake.
Sakamakon da zaka saka min kenan. To da ma tsincece mage ba ta mage. Bar gidan nan.
Alhaji, ai haƙuri.
Ka bar gidan.
Ya haƙuri mana.